Jam'iyyar ADC ta zargi hukumomin tsaron ƙasar nan da kitsa kama sakataranta na ƙasa Ra'uf Aregbesola gabanin zaɓen gwamnan jihar Osun da ke tafe.
Mutum ne ya ci shinkafa da wake da miya da nama, bai taimake ka ba, bai baka wata gudunmawa ba, sai yanzu ya ɗauko jam'iyya mai rogo. Rogo din da ka ji a neman rogo, ai an shiga lalura.
Muddin ba su nemi goyon bayan shugabannin akwatuna ba, to sunansu kayayyu.
Saboda muna gaya magoya ba da sauran al'umma cewa sani cewar jam'iyyar PDP na ƙarƙashin halaccin jagorancin Barista Kabiru Tanimu Turaki.
Wani ciyaman lokacin yan dutsen sun je nema za su kai a basu moto a ce ciyaman ɗinku ya cinye.
Waɗannan da ma wasu na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙi ga hakin nasa. Jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya ta zargi hukumomin tsaro da kitsa kama sakataranta na ƙasa Ra'uf Aregbesola gabanin zaɓen gwamnan jihar Osun da ke tafe. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya fitar, ADC ta ce ta samu sahihan bayanan sirri na shirin kama sakataren jam'iyyar na ƙasa, wanda kuma shine tsohon gwamnan jihar ta Osun. Sai dai babu wata kafa mai zaman kanta ko wata hukumar tsaro a ƙasar nan ya tabbatar da wannan zargi. Sai dai jam'iyyar ta bayyana cewa zargin wani shiri ne da ke da matuƙar tayar da hankali, musamman idan aka yi la'akari da abin da ta kira ci gaba da tsoratarwa da kuma musgunawa da kuma amfani da cibiyoyin gwamnati ta hanyoyin da ba su dace ba don musgunawa 'yan jam'iyyar hamayya. Aregbesola ya kasance tsohon gwamnan jihar ta Osun daga shekara ta 2010 zuwa 2018, sannan ya zamo ministan cikin gida zamanin gwamnatin Buhari. To sai dai wannan na zuwa ne lokacin da wani jigo a jam'iyyar PDP tsagin Tanimu Turaki a nan jihar Jigawa ke gaya wa magoya baya cewa su kwantar da hankalinsu, laya tana shirin kyan rufi, tunda a yau wani hukuncin wata kotu a birnin tarayya Abuja ya tabbatar da cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanya sunan ɓangaren Tanimu Turaki a matsayin ɗan takarar gwamna na jihar Osun. Kamar yadda kalaman Aliyu S. Beta, jigo a jam'iyyar PDP tsagin Tanimu Turaki, ke bayyanawa.
A kowane lokaci gaskiya takan yi halinta. A yau ɗin nan kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta yi hukunci a kan matsayin ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP na jihar Osun wadda za a yi zaɓe ranar Asabar nan mai zuwa. Wadda kotun ita ɗaukar ƙara, ina nufin appeal court, ta ba hukumar zaɓe umari cewa ta saka sunan ɗan takarar jam'iyyar PDP na ɓangaren Barista Kabiru Tanimu Turaki a zaɓen da za a yi ranar Asabar nan mai zuwa.
Kamar me haka yake ƙoƙarin haskawa kenan ga su 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Jigawa?
Wannan na nuna mutane ne ta su fidda kokanto da shakku daga zukatansu cewar Barista Kabiru Tanimu Turaki ba shine shugaban jam'iyya halattacce ba. Kuma na faɗa cewa muna gaban kotun ɗaukar ƙara wadda cikin hukuncin Allah wannan hukunci da aka yi ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya nuna cewa za mu yi nasara wannan ƙara da muka yi gabatar da ita, wadda idan muka yi nasara wannan kamar da aka yi wannan nasara shine cewa kotu za ta umarci hukumar zaɓe da ta karɓi sunayen 'yan takarar zaɓen 2027 na ɓangaren Barista Kabiru Tanimu Turaki, ta saka su kuma ta saka su a cikin ballot paper. Maganar cewa da ake wai ba a bamu code ba, code ba doka ta ƙasa ba, ba doka ta Electoral Act ba, ta cikin tsarin mulki, wannan doka ta hukumar zaɓe kurin. Saboda muna gaya magoya ba da sauran al'umma cewa sani cewar jam'iyyar PDP na ƙarƙashin halaccin jagorancin Barista Kabiru Tanimu Turaki.
Aliyu S. Beta kenan, jigo a jam'iyyar PDP tsagin Tanimu Turaki, yayin da magoya bayan PDP tsagin Tanimu Turakin ke dariya har kunne sakamakon ƙanshin nasara da suke jiyowa. Al'ummar ƙaramar hukumar Jahun ma dariya har kunne sakamakon ƙaddamar da shirin nan na gwamnatin jihar Jigawa da majalisar dokokin jihar Jigawa tuni ta rattaba hannu na bada kuɗin akwatuna, wanda aka ce kada ya wuce daga nan zuwa ranar Juma'a duk ƙaramar hukumar da bata bayar ba to fa sauran ya rage ita da gwamnati. A yau ƙaramar hukumar Jahun ta Ta ƙaddamar da wannan kuɗi ga shugabannin akwatunan ƙaramar hukumar Jahun, kamar yadda shugaban kwamitin ba da kuɗin akwatunan ƙaramar hukumar Jahun, Honorable Bala Safiyanu Jahun, ke bayyanawa.
Harkar akwati dai ba wani sabon abu ba ne, an saba da shi, sai dai ya canja salo da yadda aka san shi. Akwai ka'ida, akwai doka, kamar yadda ƙananan hukumomi suke work plan, to su ma 'yan akwati akwai work plan. Muna da form da aka ba mu wadda kowace akwati za mu bata a wata, ta je ta zauna ta rubuto yadda za ta kashe wannan 200,000 da aka bata a wata, tunda kuɗaɗen ƙananan hukumomi ne aka ɗauka daga ciki ake ba akwatunan da suka shafi wannan karamar hukumar. Kaga ya zama wajibi dole mutanen karkara su rage tururuwa zuwa ofishin karamar hukuma, zuwa ofishin ciyaman, ba don koyi ba saboda ƙananan ayyuka kuma su ma sun zan kamar karamar hukuma ce a akwatin su.
To wannan hikima ta fito da tsarin ba da kuɗin akwati, kuna ganin zai sake jawo al'umma kusa da gwamnati da kuma shiga al'amuran jam'iyyar APC?
Tabbas ne, domin mun yi shi a baya a sauran gwamnatoci irin namu wanda muka yi tare da su. Kuma mai girma gwamna wannan ya daɗa modernizing nasa ne. Abin da nake nufi, ya daɗa wanke shi, an sa shi a tsari, an doka tun daga majalisar dokoki cewar ga members na wannan kwamitin shugabannin, ga kuma mutanen da suke cikin sa, kuma akwai allowances ɗinsu na musamman da za a ba su su 11 wadda ba tare da sun taɓa abin da aka ba su don aiwa jama'a aiki ba. Kuma akwai wato shugabanni, limamai da iyayen ƙasa wadda za a shawara da su wajen batar da wannan al'amari a wannan iya mutum 500 ko 700 da suke zaɓe a iya wannan akwatin. Sannan ga fom kuma wadda za su cike su kawo mana duk wata cewar sun kashe wannan 200,000, ga yadda sai kashe ta, mu sa hannu mu yi photocopy na wannan form din mu ba local government saboda auditocin local government, tunda kuɗin local government ne. Sannan kuma mu ɗauki report ɗin mu kai wa babban kwamiti na jiha wanda ke ƙarƙashin kwamishinan ƙananan hukumomi na jiha. Sannan kuɗin gaba ya sake shigowa, in baka kai wannan ba to na gaba ba za ka samu ba.
Koda shi ma shugaban ƙaramar hukumar Jahun, Honorable Jamilu Muhammad Dan Malam, ya bayyana kuɗin akwatin a matsayin wata nasara ga gwamnatin jihar Jigawa.
Bisa umarninsa da ya ce daga nan zuwa Juma'a a tabbatar kowace karamar hukuma ta gabatar da wannan kuɗi, ya tafi ƙasa ya fara yawo a gurin mutane. Alhamdulillahi, mun zo mun gabatar da wannan abu, kuma kowanne akwati sun karɓi kuɗin su naira 200,000 domin zuwa su je su fara aiki, kuma an karanto musu irin ayyukan da za su je su yi a wa'annan akwatuna nasu.
Wannan kuɗin akwati, wanne irin alfanu kuke ganin zai jawo a cikin al'umma?
Kamar mu shugabannin ƙananan hukumomi, ko da yaushe muna fama da buƙatu na mutane. Su buƙatun na mutane sun bambanta da irin yadda ake ganin su kamar a mataki na jiha ko na gwamnatin tarayya. Yanzu misali, yanzu zan baka likafani, in mutum ba a iya samun kuɗin da za a yi wannan ɗinsa ba, local government za a taho. Misali pipe ɗaya abin da ake sai da shi naira 9,000, local government za a taho. Wani ɗan rahin lafiya, wani mutum yana zaune misali ɗan yayyo na masallaci wanda bai fi falle ɗaya ko biyu ba, local government za a taho. Haka kullum za a gani wata rijiya ce aka ta ƙasa ta ɓaɓure, ɗan siminti ne buhu 5 ko buhu 3.
Wannan kuɗin akwatin zai taimaka wajen magance wannan matsaloli?
Yawwa, to wannan kuɗin akwati da gan shi to zai magance mana wannan ƙananan ƙananan matsalolin a akwatunan mu, domin duka matsaloli ne wanda ake magana ba su wuce 10,000, 20,000, 50,000, 60,000, ƙololuwa ga an ce 100,000 ko 150 ko 200 gaba ɗayan ta ma. Misali yanzu kama a nan cikin Jahun inda akwati na take, za a ga akwai akwatuna guda biyu. To kaga idan ka haɗa wannan akwatunan za su yi maganin matsaloli a wannan abin nan. Kar ka manta misali wani lokacin fa marar lafiya ma a unguwa sai ga an rasa da za a yi da hidan maganar 5,000 ko 20,000 da zai je asibiti, kuma dai yana cikin tsarin da su wannan akwati za su taimaki wannan mutanen. Saboda haka mutane mun suna farin ciki kuma suna godiya ga Allah, kuma suna godiya ga mai girma gwamna akan wannan yunkuri da aka yi na rage raɗaɗi ga al'umma.
Jamilu Muhammad Dan Malam kenan, shugaban karamar hukumar Jahun. Daga karamar hukumar Gwaram ma an kaddamar da rabon kuɗin akwatin. Sai dai shugaban ƙungiyar shugabannin akwatunan mazaɓar Kila, Salisu Zakar, ya ce kowa ya da kyau zai ga da kyau a wani salon zaurance irin na su 'yan siyasar. Da ita dama tuni Bahaushe ya mata kuɗin goro, baƙon gari wai zuwan ta sai da kwatance.
Kamar yadda mutane kowa yake faɗar albarkacin bakinsa, saboda haka zan yi magana akan shugabannin akwatuna, wakilcin su akan shugabannin akwatuna. Akwati guda 24 dai a mazaɓar Kila, idan ɗaiɗaikun 'yan takarkaru waɗanda suke neman kujeru muddin ba su nemi goyon bayan shugabannin akwatuna ba, to sunansu kayayyu. Saboda haka ya kamata su zo su Duba mazaɓar Kila da akwatunansu don su taimaka musu. Idan mutum ya ƙi, to kowa ya ga da kyau ba zai ga da kyau. Idan mutum kuma ya ɗau shawarar mu, to in Allah da kamar yadda mai bayani na baya da ya yi akan maganar zancen galambi, to mu ba 'ya'yan galambu ba ne. Idan yana neman gyara, to ya zo ya tuntuɓi mazaɓar Kila, shugabannin akwatuna guda 24. Idan ko baya neman gyara, to sunansa kowa ya ga da kyau zai ga da kyau.
Salisu Zakar kenan, shugaban ƙungiyar shugabannin akwatunan mazaɓar Kila da ke ƙaramar hukumar Gwaram. Tunda muna batun bada kuɗin akwatuna ne, mu dawo nan ƙaramar hukumar Dutse, inda ita ma aka ƙaddamar da kuɗin akwatin, inda shugaban akwatin makarantar Dabbe, ita ma shugaban akwatin ya ƙaddamar da yadda suka raba kuɗin akwatin ga mabukata, inda ya sayi yankin hula da kuma taburmi da sauran abubuwa domin dai tallafa wa al'umma. Bari ku ji kalaman Rabilu Dashiru.
Me za mu tallafi iyayenmu mata? Wani irin gudunmawa za mu ba su a rayuwarsu? Sai muka ce bari mu yi ƙoƙarin mu samar musu da hula, domin dukkan mace da ka samu ka sani yawanci tana gabatar da ɗinkin hula, ya zama kamar jari ne tare da ita. Ya za a yi mu samar mata da wannan jarin wanda za ta taimaki kanta, ta taimaki yan uwanta? To alhamdulillah, cikin ikon Allah, bayan kuɗi ya sauka, muka je muka yi wannan abubuwa, muka siyo huluna har na mutum 30. Bayan wannan kuma sai muka zo muka ce to me za mu duba mu gani kuma wanda al'umma suke buƙata a wannan yankin? Akwai wuri wanda yake wuri ne inda ake sallah, suna da bukatuwar abin zuba ruwa da kuma butoci. Wannan sai muka siyo musu abun zuba ruwa tare da butoci, inda kuma ga sunan kowa yana kallo. Sai muka duba kuma a irin wuraren da muke, menene abin da al'umma za su amfana? Sai muka siyo tabarmi, wanda zaka ga cewa wannan masallacin suna buƙatar tabarma, waccan suna buƙata wancan. Sakamakon yawan kuɗin da kuma yanayin yadda yake, sai muka takaita muka sissiyo abin da zai isar da mu gare mu. To alhamdulillahi, wayannan su ne kayan wanda za mu gabatar da raba su. Kowace mace ɗaya nan za ta samu hula guda ɗaya tare da zarurruka guda biyar wanda zai ishe ta ta kammala hularta. To muna fatan cewa da Allah kada a sai da ita haka, a zauna a yi domin ku amfana. Wannan gwamnati da take ba da gudunmawa, Allah ya ƙara mata hazaka.
Bayan kammala jawabinsa, ita ma mataimakiyar shugaban akwatin ta gidan damban, Bashirja Ahmad, ta bayyana godiya a madadin wanda suka amfana da wannan rabon kuɗin akwatin gidan damban.
Da wannan shugaba namu da wannan gwamna namu da suka kawo mana wannan gudunmawa a mu mata, suka ba mu wannan taimako da gudunmawa, suka tallafa mana. An ba mu huluna domin mu karu mu da zararruka da huluna, an ba mu mu karu. Ga masallatai an kawo musu tasu gudunmawar su ma dan a je a yi sallah, a yi addu'a a cikin wannan masallaci. Mu kuma mata an ba mu domin mu mu karu mu amfana da shi. Wannan abin zai zama mana sanadiyar arziki. To mu mun amfani da wannan gwamnati kuma muna godiya, kuma mu ne masa fatan addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya dore. Allah Ubangiji ya sa wannan abu da ya yi, Allah ya ninka masa yi bayan haka. Shugaban akwati, mu ne masa godiya. Allah ya ƙara ba shi jajircewa da dauriya da gudunmawa da yake bayarwa akan wannan akwati. Ubangiji Allah ya tallafe shi.
Bayan kammala jawabinta, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a mazaɓar Kaci kuma mai bai gwamnan jihar Jigawa shawara, Honorable Yakubu Muhammad Kunde, shi ma ya magantu.
Godiya ta musamman ga mai girma gwamna Dr. Alhaji Umar Namadi Dan Modi FCA, irin tunaninsa na yadda zai bunƙasa al'umma na zamantakewarsu da harkar ci gaban da ta shafi community na ƙasa, wadda wannan ba ƙaramin tunani ba ne na a tunani a gaya za a tallafa wa mutane don su suka san matsalarsu mafi kankantar da za su iya taimaka kansu kafin a nemi waye zai iya wa aje ga hukuma ta gaba a ɓata lokaci. To wannan zai taimaka wajen yin abubuwa da suka kamata a taimaka mutane da buƙatu irin na sana'o'i da irin yadda za a taimaki mutane akan harkar zamantakewa. Wato a taƙaice dai, buƙata ta gaggawa, wannan kuɗin akwati kusan makasudinsa kenan. Kuma shi wannan akwati na Dr. Nuhu mai lamba 35 mazaɓar Kaci, to wannan babban abun ayaba musu ne, domin sun yi abin da ya kamata, sun yi tunani mai kyau, kuma ba su yi wannan abu ba sai da suka shawarce mu, muka ga cewar abin ya dace da abin da suka tsara.
Yakubu Muhammad Kunde kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Jigawa akan harkokin ƙananan hukumomi. Wanda da haka za mu koma jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, inda sarkin yaƙin Sanata Sabo Muhammad na Kudu ɗan takarar gwamna Abba Ziri ke bayyana jam'iyyar tasu a matsayin katangar sukari.
Na zo in ƙara jinjinawa wani matashi wanda ba dare ba rana ko da yaushe ya za a yi jam'iyyar ADC kai da nasara, ya za a yi Atiku Abubakar kai da nasara a Najeriya, ya za a yi Sani Muhammad na Kudu ya kai da nasara a gwamnan jihar Jigawa, ya za a yi Marayan Dutse ya kai da nasara a Jigawa Santaral, ya za a yi 'yan takarar mu na jam'iyyar ADC su kai da nasara. Ba dan komai ba, wannan matashi shine Saraddini mai matasa karamar hukumar Saraddini. Ba abin da zamu iya ce maka sai dai mai maka fatan alkhairi. Saboda me? Saboda ba dare ba rana ka taimakon 'yan jam'iyya da wanda ba 'yan jam'iyya ba. Ina za ka aikin jama'a, ina za ka taimaka wa 'yan ƙwallo, ina za ka je taimaka wa ɗalibai, ina za ka je taimaka wa dattawa marasa ƙarfi, ina za ka je taimaka wa marasa lafiya a asibiti. To wannan bawan Allah ba abin da zamu ce maka sai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Yasa muke kira da mai girma Sanata Sani Muhammad na Kudu, gwamnan gobe a jihar Jigawa. Wannan bawan Allah ga irin abin da yake yi a wannan jiha tamu. Inda ya shugabannin jam'iyya na jam'iyyar ADC na jihar Jigawa na karamar hukumar Birnin Kudu. Wannan matashi ba dan takara bane, ba komai ba, amma ko da yaushe mutane ya za a yi jam'iyyar ADC ta kai da nasara. Shi yasa ko da yaushe muke fitowa muke faɗar alkhairinsa a wannan karamar hukuma tamu a kuma jihar Jigawa. Domin me? Bai ware ya ce yan karamar hukumar Birnin Kudu su yake taimaka ba. In dai kai ka je gusa neman taimako, ko a ina yake aikin sa ya taimakawa al'umma. To shi yasa muke nuna wa yan jam'iyya, muke nuna wa shugabanni da yan takarar mu na jam'iyyar ADC a riƙe wannan bawan Allah. Ba don komai ba, saboda mun san Sardini mai matasa ko da yaushe so burinsa mai girma Sanata Sani Muhammad na Kudu ya kai da nasara, ko da yaushe burinsa mai girma Atiku Abubakar ya kai da nasara, ko da yaushe burinsa ya za a yi Barayan Dutse ya kai da nasara.
Yayin da Abba Zirin ke gano wa jam'iyyar tasu nasara, su kuwa wasu 'ya'yan jam'iyyar APC irin su sakataren shinkafa da wake ta ƙaramar hukumar Dutse, Mutari Yaya 'yar gaba, ya ce luratu ma wa luratu kan zaɓen 2027.
Daɗa tunatar da mutane al'ummar Dutse Local Government, muke daɗa tunatar da su su kula da 'yan yaudara da 'yan babakere da su ko ma'aikatan gwamnati su kula, sun san fa wanda suke cinye musu haƙƙi da wanda kuma za su biya musu bukatunsu. Da haka muna tabbatar musu, muna gaya musu su kula da masu.
Wani ciyaman lokacin 'yan dutsen sun je nema za su kai a basu moto a ce ciyaman ɗinku ya cinye.
Shi ne za su karkaɗe kurka su rama abin da aka yi musu.
Me kake nufi da wannan magana?
A muna tabbatar wa mutane ne domin su fahimta, su san me shinkafa da wake take nufi, domin wanda za su karɓa musu haƙƙin su ya kamata a ce su za su a gaba, ba wannan su ba su suke ba, ta kan suke da wancan. Shi ne yasa muke tabbatar da mutanen Dutse Local Gamma shinkafa da wake ita tana tabbatar musu, tana nuna musu ne ga abin da yake tafiya, ga abin da yake tafiya.
To Mutari ya yar gaba, a matsayinka na ɗan jam'iyyar A kuma kana magana a yi shinkafa da wake, a wace jam'iyyar kenan za a yi?
Jam'iyyar APC za a yi shinkafa da wake, kuma mai girma gwamna da kansa ya ba da dama ya ce duk wannan bai muku aiki ba ko kuke tunanin ba zai muku aiki ba ko shi ne kar ku zaɓe. To kaga da haka muna da yaƙinin da za mu fito mu gaya mutane gaskiya da gaskiya, su kula da 'yan yaudara, su kula da masu cinye musu mutu a ce ciyaman ɗinku ya cinye, domin akwai ma'aikatan gwamnati su ne masu aiki. Don haka su kula su tabbatar da wannan abun muke musu hannunka mai sanda, domin shi ƙuri'arka an ce sandanka, domin in ba haka ba da yadda za ka zo ka rama abin da aka yi ma.
Mutari Yaya El Gaba kenan. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Basiru mai shayi Shuwarin mai lakabin Malolo ya leƙo wannan shiri yana yabawa gwamnatin jihar Jigawa sakamakon ayyukan alkhairin da take wa al'ummar garin Shuwarin.
Dangane da ayyukan da yake gudanarwa a wannan jiha mai albarka. Kamar ɓangaren hanyoyi da ruwan sha da makarantu da kuma security light da ya sako daga Shuwarin ta taho Dutse.
Shine kake ba masa.
Shine nake ba masa akan wannan. Ubangiji yanda ya lafiya, Allah sa ya kai wannan ya tasa lafiya.
Duk da ƙorafe-ƙorafen da wasu ke cewa falle.
Wannan ƙorafe-ƙorafe dama duk mutum mai imani dama Allah zai jarabce shi da irin wa'annan mutane, amma kuma tunda zuciyarta tsarkakekkiya ce ba abin da zai same shi da yardar Ubangiji sai dai alkhairi.
Ku dai kun gani a ƙasa.
Mu dai mun gani a ƙasa Shuwarin kuma taka ci mai ba, domin mu har ga Allah ba gudu ba jada, daga nan har shugaban ƙasan Allah kai ka mu Shuwarin ba gudu ba jada. Mun jam'iyyar APC da nan Allah ka kula mana da wannan bawan Allah da ya nemi ciyaman fati na Kiyawa Local Government, Allah bai bashi bai san bai to ya kamata ka nemo ta kira mai maiko ka dora mana shi domin ya dora akan inda ya tsaya, domin yana nan yana nemo maka manufofi na wannan jam'iyya taka, kuma yana kare maka mutuncinka da haƙƙinka, kuma da yardar Ubangiji Shuwarin ba za ka ji kunya.
Shi kamar mataimakin shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Kiyawa, Babangida Aibi, kamar wani irin abu yake a jam'iyyar APC?
Kamar ɓangaren jawowa hankulan mutane domin manufofin jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar da kuma nemo masa yanci da kuma kare mutunci mai girma gwamna. Da fatan Ubangiji Allah yanda ka lafiya Allah ya saka gama lafiya, barkar Annabi da Alƙur'ani. Mu muna nan ba gudu ba ja da ba didar Ubangiji, muna nan Shuwari da Kiyawa Local Government jam'iyyar APC ce da kuma jihar Jigawa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kai ga nasara 4 plus 4 da yadda Allah. In ana 4 plus 8 ma kai 8 ma, wallahi ba za mu gajiya ba kuma ba za mu Akwai kuma wasu dattawa a garin Shuwarin irin su Tela Isa Shuwarin, irin su Musa Kalla, ya kamata su ma dan kula da su mai girma gwamna, domin kai naka ne, kowa naka ne, ko bakin ka buɗe yake.
Kun amince.
Basiru mai shayi Shuwarin kenan. Tunda muna batu ne na yaba ko akasin haka a siyasance, bari mu dawo mazaɓar Kaci garin Zai, inda Rabiu Iliya Zai ke.
Barranta kansa da tafiyar tsohon mai gidansa a siyasance wanda ya bar jam'iyyar APC zuwa jam'iyya mai alamar rogo.
Suna tambaya ta cewa na bi tsohon mai gidana ɗan majalisar jiha wanda ya koma jam'iyya mai rogo ne, kuma na fito na tabbatar da al'umma cewa wannan zance ba haka yake ba. Ina nan daram a cikin jam'iyyar APC, kuma duk abin da jam'iyyar APC take buƙata za mu mata. Muna ba al'umma shawara daga kan shugaban ƙasa har zuwa kamsila, da yardar Ubangiji za mu kaɗa jam'iyyar APC ƙuri'a.
Mama Rabi, da kana da mai gida a jam'iyyar APC, yanzu kuma baka da shi. Zaka zauna ne a matsayin maraya a cikin?
Yanzu iyayen gida na jam'iyyar APC ga shi Honorable Umar Bili Zai, ga Honorable Yakubu Muhammad da Kunde, ga su Ishaq Tasi Soja, cikakken ɗan majalisar jiha, kuma da yardar Allah Dutse da Kyawa.
Kana nufin yanzu waɗannan su ne sabbin iyayen gidanka a siyasar jam'iyyar APC?
Kwarai kuwa, dama can iyayen gidanmu ne, shi mun yi tafiya da shi ne a baya lokacin muna cikin jam'iyyar CPC. Allah Ubangiji ya kawo ya zo ya ɗan majalisar jiha a jam'iyyar APC. To tunda ya ga ba zai iya zama a cikin jam'iyyar APC ba, ni kuma ban ga dalilin da zai sa ɗau kafa mu bar jam'iyyar APC ba.
Sai bata ɓata ma rai ba?
A mu jam'iyyar APC ba sai dai mu ce alhamdulillah, jam'iyyar APC ba abin da ta mana. Mutum ne ya ci hinkafa da wake da miya da nama, bai taimake ka ba, bai baka wata gudunmawa ba, sai yanzu ya ɗauko jam'iyya mai rogo. Rogo din da ka ji a neman rogo ai an shiga lalura.
Rabiu Iliya zai kenan. Daga karamar hukumar Malam Madori kuwa, shugaban ƙungiyar sojojin bakan jam'iyyar APC jihar Jigawa ne, Abdullahi Mai Gora Kamfala Malam Madori, ke ba gwamnan jihar Jigawa.
Irin abubuwan da gwamnatin jihar Jigawa take yi na ci gaba, bai kamata mu yi mu magana ba. Na farko dai mu supervisor kansila SA mai girma gwamna ya ba mu babura akalla sama da guda 400. To kaga wannan abin mu zo mu yi godiya ne a kansa. Bayan haka muna ganin irin dimbin ayyuka girma gwamna yake yi na ci gaban al'umma, kuma wannan ita za ta ba mu dama 2027 insha Allah muna ga cewa za mu ci zaɓe, kuma cin zaɓe a cikin sauƙi, domin babu wani wanda aka tsaya a wata jam'iyya wanda zai iya kara da Malam Umar Namadi, domin ya masa zarra, ya masa nisa saboda ɗimbin ayyukan da yake yi na ci gaban al'umma.
Duk da jam'iyyun hamayya da ake ga sun tsaye da 'yan takara, kuma ana ganin a gefe guda ma kamar hankalinku yana kansu.
Awa wajo. Ai yanzu babu wata jam'iyya a jihar Jigawa wallahi da za ta iya karawa da jam'iyyar AP, domin idan ka duba za ga wancan wanda ya tsaya ɗaya jam'iyyar ya tsaya takarar gona, daman shi wannan ya taɓa tsaya mun kada, kaga wani abu ne mai sauƙi. Kuma ɗaya ɗan takarar shi kuma babu wani abu da ya yi wa al'ummar jihar Jigawa ko mazaɓarsa lokacin da yake sanata. Saboda haka wannan zai ba mu dama al'umma zaɓi Malam Umar Namadi, domin kai da kake birnin jiha Dutse kaga irin ɗimbin ayyukan da aka yi wa masarautar Dutse. Saboda haka ba mu da kokwanto, wallahi muna kan gadon mu a kwance ma za mu ci zaɓe.
Abdullahi Kamfala Malam Madori kenan. Wannan da haka za mu dawo ƙaramar hukumar Dutse, inda a makon nan ne ɗan majalisar dokoki na jihar Jigawa kana ɗan takarar majalisar tarayya Honorable Tasu Ishaq Soja ya aurar da diyarsa, har ma muka karɓi bakuncin Kawu Burtilan.
A madadin mai girma ɗan majalisar dokoki kuma ɗan takarar majalisar tarayya a shekarar 2027 Honorable Tasi Ishaq Soja, muna sake miƙa saƙon ban gajiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da sauran manya-manyan jigajigan jam'iyyar APC da suka halarci ɗaurin auren gidan Honorable Tasi Soja, wanda a wannan rana ta ranar Litinin mai girma ɗan majalisar dokoki ya tara jihar Jigawa da wajen jihar Jigawa a gidansa da ke Jina. Wannan ya tabbatar mana al'umma da shugabanni suna tare da mai girma Honorable Tasi Soja, irin su mai girma shugaban ƙungiyar dillalai Alhaji Suleiman a bakin jeji, irin su mai girma kwamishinan ƙasa da sufiyo na jihar Jigawa Honorable Ahmed Kaugama, irin su ambassador Salisu Muhammad Sika. Mun ga yadda aka zo da dandazon al'umma. Dan ka ɗauki irin su mai girma shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga Dr. Nasiru Sabo Idris, idan ka ɗauki su mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dr. Siba Abdullahi da dukkanin camomin mu na jihar Jigawa guda 27 da mai girma Algon ya jagoranta, idan ka ɗauki mai girma Professor Isa Yusuf Chamo, kwamishinan ilimi mai zurfi, irin su mai girma Shehu Umar Chamo, irin su mai girma Alhaji Honorable Bayero Mai Fulani da sauran manya-manyan al'umma da suka halarci wannan ɗaurin aure, lalle ya tabbatar mana Honorable Tasi Soja mutum ne mai al'umma. Irin su Uban Dawaki ɗan takararmu na majalisar jiha Honorable Bala Yakubu Yar Gaba, irin su Gambo da Yanu da sauran manya-manya da suka halarci wannan ɗaurin aure. Lallai Honorable Tasi Soja ka kai jigo a jam'iyyar APC, ka kai mutum mai mutane, domin ka tara jihar Jigawa da wajenta a ranar Litinin, wanda ɗaurin auren da ba a taɓa ganin al'umma irinsa ba da aka zo aka gabatar a gidan Honorable Tasi Soja.
SA Kawu Burtilan kenan na jam'iyyar APC. Daga jam'iyyar ADC ƙaramar hukumar Gwaram kuwa, Suleiman Basir ne ke cewa jam'iyyar tasu za ta yi nasara tun daga sama har ƙasa.
Muna tare da mai girma Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasar Najeriya insha Allah 2027. Sannan a nan jihar Jigawa muna tare da Sanata Sabo Muhammad na Kudu a matsayin.
Gwamnan jihar Jigawa don a fitar da mu daga cikin wannan kangi da jihar mu ta shiga. Muna tare da Barayan Dutse a matsayin sanatan Jigawa ta tsakiya in Allah ya, domin muna sa rai ne sanatan da zai gaji Sanata Sabo Muhammad na Kudu, domin zai kawo abubuwa na ci gaban alkhairi, ba irin wannan sanatan dan ba ƙara ba. Shi ma kuma na waccan jam'iyyar, shi ma duk ɗayan biyu hakan take, babu wani abu local government ɗinsa ba suna kukan babu abin da ya musu. Saboda haka ba ma tare da, in Allah ya so da muna tare da Sanata Sabo Muhammad na Kudu a matsayin gwamnan jihar Jigawa, muna tare da Barayan Dutse a matsayin sanatan Jigawa ta tsakiya da sauran dukkanin 'yan takarkarinmu daga sama har ƙasa. Muna fatan Allah da jam'iyyar ADC za ta lahe zaɓen 2027. Sanatan Jigawa ta tsakiya muna tare da Barayan Dutse 100% domin mun ga abubuwan alkhairi da yake shimfiɗawa daga kan masallatai zuwa gudunmuwa na cin ruwa ne, na gudunmuwar ta'adin iska ne da sauransu. Duk inda abu ya faru yana ƙoƙarin sa ya je ya ba da gudunmuwarsa 100% kamar yadda a muka rasa gurbin Sanata Sabo Muhammad na Kudu. Muna sa ran insha Allah shi zai zo ya wakilce mu ya maye wannan gurbin, domin dai duk abubuwan da yake faruwa ga nan muna gani. Mu ma jama'ar Gwaram muna tare da shi 100%.
Suleiman Basirka kenan. Kafin karkarewa, bari mu ɗau ta'aziyyar ɗan takarar majalisar jiha na jam'iyyar ADC Alhaji Bashir Ibrahim Mango kan wani ibtila'i da ya faru da ɗaya daga cikin matasa 'yan gwagwarmaya kuma masu bawa al'umma gudunmawa a garin Kafin Gana da ke mazaɓar Kantogan ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Matashi Gaddafi Suleiman, wanda ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun harbe shi. Alhaji Bashir Ibrahim Mango ya kaɗa da samun wannan labari har ma yake mika saƙon ta'aziyya.
Ina mika saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da abokan arziki na yaro na da Allah Ubangiji ya masa rasuwa, Gaddafi Suleiman mai shakaka da ke karamar ko Birnin Kudu, garin Kafin Gana. Wannan mutuwa lokacin da ga min ita ina Abuja, hankali na tashi, ban san ma idan hankali na yake ba, domin Gaddafi mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai zumunci, mutumin kirki, mutumin arziki, yana kan hanyar neman abincinsa suka harbe shi. Wannan rasuwa ta taba mu, ta taba mu, babu abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya karɓi shahadarsa. Allah Ubangiji ya bawa 'yan uwa da abokan arziki, iyaye da sauransu, maza da mata, yara da manya, hakurin rashin wannan bawan Allah, domin kowa ya san irin gudunmawar da wannan bawan Allah ke barwa a garin Kafin Gana, karamar ko Birnin Kudu da kewaye gaba gida. Wannan mutuwa ta taba. Allah ya ji kan Gaddafi, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya ba iyalansa hakurin rashin sa, Allah ya yafe masa, Allah ba iyalansa hakurin rashin sa, domin ba zan taɓa mantawa da wannan mutuwa ba. Duk tunanina da hankalina na rasa idda yake na rai wannan rashi da aka yi na bawan Allah mai ƙoƙari wanda ke taimakon al'umma kullum, shi da masa cikin taimakon al'umma. Allah da ya fi mu sansa ya karɓe shi, sai dai mu ci Allah ji kansa, Allah gafarta masa. Idan ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya tona asirin waɗanda suke irin wannan mummunan aiki. Ubangiji Allah ya gafarta masa.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Wanda da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwaja, Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.